To jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wani tsohon jami'in leƙen asirin Rasha da ɗiyar shi na nan rai kwakwai mutu kwakwai bayan zargin da ake na cewa an sa musu guba a Birtaniya. Akwai rahoto kuma kan wata yarinyar da ta kuɓuta 'yan mintoci kama a ɗaura mata aure. Za mu kuma ga matakan da ake ɗauka a Ghana na yaƙi da cututtukan kwalara da typhoid masu alaƙa da rashin tsafta. Gwamnatin Birtaniya ta tabbatar cewa mutanen nan biyu da ake zargin an ba su guba a ƙasar tsohon jami'in leƙen asirin Rasha ne da ɗiyar shi. An gano Sergei Skripal da Yulia Skripal kwance a kan banci, ba sa cikin hayyacinsu. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta mayar da ƙwaƙƙwaran martani idan har ta tabbata cewa da hannun Rasha a lamarin. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wasu mutane biyu kenan da aka yi imanin cewa Sergei Skripal ne da 'yarsa Yulia da na'urar CCTV ta ɗauko hotonsu a ranar Lahadi. Cikin 'yan sa'o'i kuma sai suka shiga cikin mummunan yanayi na rashin lafiya.
Akwai mutumin da ya faɗi a kan benci ba shi da lafiya, kuma an faɗa min cewa akwai mace ma na kwance a ƙasa.
Amma mutumin da ya gani na da tarihi mai sarƙaƙiya. Mr. Skripal ɗan ƙasar Rasha ne da aka samu da laifin yi wa ƙasashen yamma leƙen asiri kafin ya taho Birtaniya. A yau dai 'yan sandan Birtaniya sun mai da hankali akan wani yanki da ke wajen wasu kantinan sai da kayayyaki, inda aka gano shi da 'yar tasa ba a cikin hayyacinsu ba. 'Yan sandan yaƙi da ta'addanci yanzu dai sun karɓe aikin gudanar da bincike.
Abu mafi muhimmanci shine gano tushen abin da ya janyo rashin lafiyar ba tare da ɓata lokaci ba.
Har yanzu dai Sergei da Yulia na cikin wani mawuyacin hali a asibiti. Ma'aikatan lafiya sun nanata cewa lafiyarsu ba ta fuskantar wani babban haɗari, amma zai yi wahala a yi watsi da wannan al'amari, ganin abin da ya faru da Alexander Litvinenko a shekarar 2006. Shi ma dai wani ɗan tawayen Rasha ne da aka sawa guba a nan London. Wani bincike ya ce mai yiwa Kremlin ce ta kashe shi. Ofishin jakadancin Rasha a London a yau ya yi korafin labarukan jita-jita da ake yadawa wanda ya ce na yi wa Rasha barazana. Ministan harkokin wajen Birtaniya kenan yake cewa ina sake tabbatarwa da majalisa cewa idan aka samu wata shaida da ke nuna cewa gwamnati na da alhaki, to gwamnatin sarauniya za ta mai da martani ta hanyar da ta dace. Hotunan farko a yanzu dai sun nuna Yulia Skripal mai shekaru 33 wacce take ziyarar mahaifinta daga Rasha a lokacin da suka kamu da rashin lafiya. Kuma hotunan za su iya yin ƙarin haske akan abin da ya faru gare su a ranar Lahadi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Asusun kula da ƙananan yara na UNICEF ya ce yawan ƙananan yaran da ake yi wa aure ya ragu matuƙa a duniya a shekaru 10 da suka wuce. India tana daga cikin ƙasashen da suka fi samun nasara wajen yaƙi da wannan ɗabi'a a 'yan shekarun nan. To sai dai har yanzu ita ce kan gaba wajen yi wa ƙananan yaran aure. To amma a arewa maso yammacin ƙasar, 'yan mata sun tashi tsaye wajen 'yan kansu. Ga Halima Umar Sale da ƙarin bayani.
Monica ta fita sayayyar abincin da za su ci a ranar tare da mahaifiyarta. Wasu 'yan watannin da suka wuce ne, iyayen Monica suka yi ƙoƙarin aurar da ita tana da shekara 13. Amma ba a yi auren ba, saboda a ranar da za a yi bikin ne, Monica ta kai ƙarar iyayenta ga masu kula da hakkin yara ƙanana.
Na kira, sannan na shaida musu komai. Na tambaye su ko za su iya yin wani abu da zai hana aure na. Idan aka yi min aure, babu wanda zai bar ni na yi wasa. Aiki surukaina za su yi ta sani.
Mun tambayi mahaifinta Ganesh ko ya san cewa aurar da yara ƙanana ya saba doka?
Mun san cewar laifi ne kuma ba mu ji daɗi ba, amma mu leburori ne, wasu lokutan bana samun aiki a wata baki ɗaya, shi yasa muka yi tunanin mu aurar da ita don mu samu sauƙi.
Daga ƙarshe dai, Ganesh da matarsa sun yi wa 'yan sanda alkawarin cewa ba za su aurar da Monica ba har sai ta isa shekarun aure. Wannan ita ce Preeti Yadav a kan babur. Ita ce matar da take kula da batutuwan aurar da yara ƙananan da aka kawo rahoton su. Preeti ce tare da wasu 'yan sanda na musamman suka sa baki a auren Monica da abu ya zo ƙarshe.
A lokacin da Monica ta kira da safiyar ranar aurenta, abin ya ɗaure mana kai, ganin cewa muna da sa'o'i 3 ne kawai mu cece ta. Ta iso wajenmu cikin kayan amarci kuma ba ta murmushi sosai.
Preeti na yaƙi da yi wa yara ƙanana aure a Rajasthan, inda kashi 35 cikin 100 na 'yan mata suka ce an aurar da su kafin shekara 18.
Wasu 'yan mata kenan a makarantar kwana suke rera waƙar kada a yi musu irin wannan aure. Yanzu dai Monica ta sake samun yarintarta bayan ta kusan rasa yarintar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Koriya ta Kudu ta ce shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un a shirye yake ya rabu da makamansa na nukiliya idan har aka daina yi masa barazana, kuma zai iya tattaunawa da Amurka. A shahinsa na Twitter, shugaba Donald Trump ya ce watakila roman baka ne kawai, amma koma yaya ta kaya a shirye yake ya ɗauki ƙwararan matakai. Ƙungiyar kula da masu ƙaura ta duniya ta ce akalla mutane 21 sun ɓata kuma ana kyautata zaton ruwa ya ci su bayan da wani jirgi ya nutse a gaɓar ruwan arewacin Afirka akan hanyarsa ta zuwa Italiya a ƙarshen makon jiya. In ji ƙungiyar, an ceto wasu mutanen 72 a gaɓar Sicily, amma yawan matattun ka iya ƙaruwa. Sakataren harkokin wajen Amurka Rex Tillerson ya ce Amurka za ta ba da sabuwar gudunmawa ta fiye da dala miliyan 500 don yaƙi da yunwa a Somalia da Sudan ta Kudu da Ethiopia da kuma yankin tafkin Chadi. Mr. Tillerson na magana ne kamun ran gadinsa a wasu ƙasashe shidda na Afirka. Ya kira ga sauran ƙasashen duniya da su masu sa hannu aljihu. Kwalara da typhoid cututtuka ne da ake dangantawa da rashin tsafta. Alal misali, rashin kwashe shara da buɗaɗɗun magudanan ruwa. A birnin Accra na Ghana ana samar da dubban ton-ton na shara. Gwamnatocin da suka gabata sun yi nasu ƙoƙarin wajen wayar da kan jama'a. To amma masu kare muhalli na ganin ba a ɗauki isassun matakai ba. Ga dai rahoton Alhaji Jauro Kulbali.
Evelyn Sison mai shekaru 15 tana zaune ne a yankin Old Fadama da ke wajen birnin Accra. A kwanan baya ta yi fama da zazzaɓin typhoid.
I took food and I started having stomach upset.
Bayan na ci abinci sai na fara ciwon ciki da ciwon kai da amai. Da na je asibiti sai likita ya ce ina fama da zazzaɓin typhoid. Yanzu na samu sauƙi bayan na sha magani.
A wasu lokutan dai akan samu bullar cututtuka kamar kwalara da zazzaɓin typhoid saboda yanayin rashin tsafta a cikin gari. Hukumomi sun ce a birnin Accra kaɗai tan-tan 3,000 ne na shara ake jibgewa a shekara, kuma kwashe ta wani babban ƙalubale ne. Gwamnatin da ta gabata ta yi ƙoƙarin wayar da kan jama'a, inda har ta ware rana ɗaya a wata domin tsaftace muhalli bayan ɓarkewar cutar kwalara a 2014 wadda ta hallaka mutane fiye da 100. A jawabinsa kan halin da ƙasar ke ciki, shugaba Akufo Addo ya sha alwashin magance matsalar.
Mummunan yanayin rashin tsafta na biranenmu abu ne da ba za a lamunta da shi ba.
Sai dai wani mai fafutukar kare muhalli Alan Sapong ya ce mafita ita ce a aiwatar da dokokin kare muhalli a zahiri.
Muna da dokokin da suka shafi tsabtace muhalli, saboda haka wajibi ne hukumomi su aiwatar da su a zahiri, wato a hukunta duk waɗanda suka gurɓata muhalli.
Ƙwararru dai sun kiyasta cewa Ghana na buƙatar kusan dala biliyan 3 a cikin shekaru 10 masu zuwa domin ta iya tunkarar ƙalubalen da take fuskanta ta fuskar tsabtace muhalli, ciki har da canza tunanin jama'a akan batun.
To a ɓangaren wasanni kuma, an koma gasar cin kofin zakarun Turai ta Champions League. Yanzu haka kuma ana wasanni biyu. Liverpool da Porto suna karawa, to amma babu wanda ya ci ƙwallo a tsakaninsu. Paris Saint-Germain kuma tana karɓar bakuncin Real Madrid. Sai dai hitaccen ɗan wasan gaban PSG ɗin wato Neymar bai taka leda saboda raunin da ya ji. A halin yanzu babu ci tsakanin PSG ɗin da Real Madrid. Tauraruwar wasan tennis Serena Williams ta yi magana akan batun shirya gasar tennis ta mata a Afirka. An yi amanna karo na farko kenan da hakan za ta taɓa faruwa a nahiyar. Serena ta gaya BBC cewa ta yi tunani akan yiwuwar shirya gasar. Ta koma fagen wasa a karon farko tun bayan ta haihu a watan Satumbar bara. To za ku samu dukkan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.